Kalaman shugaban mulkin sojan ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, sun matuƙar tada ƙura a tsakanin al'ummar Musulmi ma da ke faɗin duniya gabaki ɗaya. Wasu sun yi matuƙar mamaki jin irin waɗannan kalamai daga bakin shugaban da ake ganin sa Musulmi ne, kuma yana da matuƙar magoya baya a yankin Afirka. Kai, ba ma cire maganar addini, kowa da kowa yana son sa, daga Musulman har Kiristoci, bisa irin tsarin da ya ɗauka na jajircewa da yaƙan azzaluman da suka hana wannan yanki namu na Afirka ci gaba. Ya yi wani bayani wanda wannan bayani mutane da dama sun masa fassara daban-daban, amma zan hakaito muku bayanin kuma sai ku yi naku fassarar da irin taku fahimtar, wanda ni kaina a ƙarshe zan muku bayani da tawa irin fahimtar. An ji shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, yana ƙalubalantar shari'ar Musulunci, wanda yake nuna cewa fa ba za su amince a kafa shari'ar Musulunci a ƙasar Burkina Faso ba. Haka zalika duka malaman da suke ikirarin za su zo su kafa shari'ar Musulunci, ba za su ba su wannan dama ba. Saboda haka maganar wai a ce wai wani zai zo ya ce zai taking over, zai kafa shari'a, wannan magana ba za ta yiwu ba. Ya ce akwai 'yan ƙasar Burkina Faso kusan kimanin 800 da suka bar ƙasar suka tafi ƙasashen Larabawa suka tafi karatu. Wanda ya ce bayan sun bincika waɗannan ɗalibai gabaki ɗaya da suka je suna karatu, mafi akasari babu wani abu da suka je koyowa na kasuwanci ko na technology ko na ci gaba, wai illa iyaka kawai sun je koyo shari'ar Musulunci ne, wanda ya ce abin da suka tafi koyowa kenan. To matakin da zai ɗauka a kai shi ne zai nemi gabaki ɗaya waɗannan ɗalibai su dawo ƙasar Burkina Faso. Idan baka dawo ba, to an kore ka a ƙasar, ba ka da hurumi a cikin ƙasar. Idan kuma ka dawo, yana da tabbacin cewa akwai malamai waɗanda suke na addini a ƙasar Burkina Faso, duk abin da ka je koya a waɗannan ƙasashe za su iya koyar da kai a cikin ƙasar ku. Haka zalika ya ce zai budget wanda zai sanya a cikin harkokin addinai ga malamai, a ci gaba da ɗaukar nauyin karantar da al'ummar ƙasa abin da ya shafi addini, ba ma iya addinin Musulunci ba, Kiristanci da traditional religions da abubuwa makamantan haka. Amma batun ka je ka koyo wani maganar shari'a, ka ce za ka zo ka yi enforcing ɗin shari'a a cikin ƙasar Burkina Faso, babu wannan magana. Wanda ya ce mafi akasari masu zuwa su je su koyi wannan kafa shari'ar Musuluncin su ne suke zuwa su tada tashin-tashina, a yi ta yaƙe-yaƙe a tsakanin juna, ana kashe juna, har Turawan Yamma su samu ƙofa su shigo su ci gaba da kashe al'umma, kuma suna cin ganimar arzikin da Allah ya musu. Saboda haka shi wannan abu ba zai yi tolerating ɗin shi ba kwata-kwata. Saboda haka duk mai irin wannan tunani ya canza tunani. Wato wannan shi ne a taƙaice bayanin da shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya yi game da ƙalubalantar shari'ar Musulunci da dai abubuwa makamantan haka. Wato a nan na san da ni da ku da muka saurari wannan kalamai, kowa da irin fassarar da zai yi ma maganganun Kaftin Ibrahim Traore. Ni ma na gaya muku ina da nawa ra'ayi, nawa ra'ayina ne fa wannan, ban ce wai lallai sai wani ya karɓe shi ba, kuma zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba. Kai ma naka ra'ayin zai iya zama daidai, zai iya zama ba daidai ba. Saboda kada ka ƙalubalance ni ko ka ji ba daɗi akan ni abin da zan faɗi. Gaskiyar magana, Kaftin Ibrahim Traore ya yi kuskure a cikin kalamansa, amma ga mutumin da bai da kishin addini sosai zai ga kamar gaskiya ya faɗi. Ta wata siffar gaskiya ce, amma ta wata siffar ba gaskiya ba ce. Mafi akasari da gaske ne mutanen da suke zuwa suna ƙaryar kafa shari'ar Musulunci, wallahi tallahi ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa ma da addinin Musuluncin. Karnukan farautan Turawa ne ake amfani da su da sunan addinin Musulunci su zo su kafa irin waɗannan ƙungiyoyi, su tada yaƙe-yaƙe, su tada chaos, su janyo a yi ta kashe ma asali al'ummar Musulmin, kuma ita shari'ar ba ta kafu ba. Wannan magana ta Kaftin Ibrahim Traore gaskiya ce 100%. Duka ƙasashen Afirka a yanzu babu matsalar da suke fama da ita a fannin ta'addanci sama da wannan system ɗin da ake amfani da shi. Duk inda kuka ji ana wani Islamic jihadist, wani Islamic kaza, ƙarya ne. 'Yan ta'adda ne, 'yan iska ne, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci. Amma yanzu babu wata hanya ta tada yaƙi ko haɗa rikici mara ƙarshe ba zai ƙare ba har abada kamar amfani da cewa za a kafa shari'ar Musulunci. Domin kullum in ka fake za ka kafa shari'ar Musulunci, gwamnati tana baka isa ba, ka da wannan hurumi, ka zo ka kashe 'yan uwanka Musulmi, ka ce suna goya ɗagutu baya, ka zo kai kaza kaza kaza, haka za a yi ta yaƙin a bisa wannan dalilin. Kun ga dalili har abada ba zai ƙarshe ba. Su ba su ci nasara ba, ku gwamnatin ku ba ci nasara ba, amma su za su gaba da fuskantar consequences? Al'ummar ƙasa ne, musamman Musulmi. Kuma wani abu da zai baku mamaki.
Kaf irin ƙasashen da ake amfani da cewa za a kafa shari'ar Musulunci, 'yan iskan ba sa zuwa ƙasashen Kiristoci, sai dai su zo ƙasashen Musulmi, kuma a ƙasashen Musulmin ma yankin da Musulmi suke. Hasali duk mutumin da yake magana jihadist jihadist akan Musulunci, jihadist ɗin nashi yake ƙarewa, bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da waɗanda ba Musulmi ba. Yanzu ku kalli ƙasashen da ake irin wannan abubuwan: Mali, Burkina Faso, Nijar, Najeriya, duka waɗannan ƙasashe majorityn waɗanda suke fama da waɗannan case ɗin Musulmai ne. Ku kalli arewacin Najeriya, ƙungiyar Baboko. Maimakon ta je ta tare a kudancin Najeriya, garurrukan da akwai arna, ta ce sai sun musulunta ko ta bala'i sun yi shari'a, in fa da gaske suke, a'a, ba ruwansu. Sai dai su zo Maiduguri, sai dai su zo Yobe, sai dai su zo kaza, su zo su same ku, Musulmi ne ku fa, kuna sallah, kuna komai, 'yan iska su ta kashe ku suna wai sai an yi shari'a. To bayan kasance ku Musulmi ko me suke so ku muku? Ƙarya ce kawai, yaudara ce. Dama waɗannan abubuwan mun san masu ɗaukar nauyinsu, mun san masu shirya su don su destabilize ɗin addinin Musulunci, kuma su shafa ma addinin Musulunci baƙin jini da kashin kaji a faɗin duniya, ta yadda ba ma wanda zai sha'awar wannan addinin a faɗin duniya. Duk addinin da aka ce maka babu komai a cikin shi sai zubar da jini, to wallahi tallahi ba wanda zai sha'awarsa. Wannan talla ce, hanya ce ta yin talla da ƙyamatar wannan addini. Misali, za ku ga mafi akasarin waɗannan ƙungiyoyin da suka tashi rashin imani fa sai sun yi bidiyo suna kiran sunan Allah, suna wannan shine Musulunci, wannan shine shari'a. Yanzu misali, za a kama mutane innocent civilian, da Musulmin da Kiristoci, a zo a jera su layi, a sa wuƙa a musu wani irin yanka na rashin imani da idan kai ba Musulmi ba ne ka ji ɗanka ma yana cewa zai shiga addinin Musulunci, sai ka ji hankalinka ya tashi, ko kallo za ka yi irin wannan zai zama. To nan wani symbol ne na ɓata mana suna ta yadda ba wanda zai sha'awa addinin mu, balantana ya shiga, in dai wannan shine ake kira addini, wannan shi ake kira shari'a. To wannan abu dama mun riga mun san pattern ne da aka ɗauka na yin amfani da irin wannan salo. Kuma tabbas a in dai waɗannan irin mutanen shi Captain Ibrahim Traore yake magana, 100% muna goyon bayan shi. Mu ma muna mara masa baya akan irin wannan ikirari da ya na cewa ba zai yarda haka ya faru a ƙasarsa ba. Domin mu yanzu gashi nan a Najeriya shekara 20 kenan muna girban wannan matsala, har yanzu ta ƙi ƙarewa. Daga kan 'yan ba boko, yanzu aka zo kan Lakurawa, aka zo kan ISIS, aka zo kan ISWAP, kuma dukkan marasa mutunci, ga su Ansar, ga su 'yan Muhammadiyya, ga waye, kuma duk irin the same pattern suke amfani da su, wai su za su shari'a. 'Yan iska ne. Mutanen da ba kwa sana'a, kuna daji, ina kuke samun kuɗin bindigogi? Ina kuke samun kuɗin makamai? Shekara 20 kuna faɗa da gwamnati. Gwamnatin nan budget ake a ƙasa fa ake sa kuɗin da za a yaƙi da ku, ko kuma su waye suke muku budget? Ɗaukar nauyinsu ake yi. Saboda haka wannan symbol ne na ɓata ma addinin Musulunci suna. Idan Captain Ibrahim Traore akan irin waɗannan mutane yake rigima, yake cewa bai yadda ya ba su ƙofa ba, wallahi 100% muna mara masa baya, muna goyon bayan wannan tsari nasa. Sai kuma ɓangare na biyu, me yasa su kuma kafiran duniya duk inda suka samu dama suke ƙoƙarin ɗabbaƙa abin da yake ya saɓa ma shari'ar, ya saɓa ma kowane addini, su ɗabbaƙa shi ya zama doka a hukumance a gwamnatoci? Mu kuma duk wanda yake Musulmi ne idan ya samu dama sai ga kamar yana taimakawa a yi degrading ɗin Musulunci. Ta nan ne nake ƙalubalantar Captain Ibrahim Traore. Misali, idan wata ƙasa ta kafirai ta samu ‘yanci ko ta samu mulki a hannunta, za ku ga tana ƙoƙarin shigo da wasu abubuwa wanda dokar shaiɗan ce ba dokar Allah ba, kuma ta ce sai kun yi shi a gwamnatance, kun rayu a haka ba yadda kuka iya, ko da ko kowane irin addini kake bi ba ka goyon bayan wannan abun. Misali, a ce namiji ya auri namiji, kana da ‘yancin ka auri kare ko dabba ko irin dai, ba na son in kama sunan abubuwan saboda kun san yadda tsarin abubuwan yake. To irin waɗannan dokokin za ku ga su fa da sun samu ‘yanci abin da suke ɗabbaƙawa ya zama abu constitution ne na ƙasa. Irin hakan ba ka da ‘yanci yanzu ɗanka zai je ya auri wani ka ce ba zai yiwu ba, dole sai ka ƙyale shi ko uban waye kai. Na fata kun fahimci irin wannan. Ko mace za ta ce za ta auri wata macen ka ce a'a, wannan a ƙarya kake yi. Ka ga wannan ba wani addini a faɗin duniya da ya yarda da haka. Amma su kuma ikon Allah idan suka samu madafun iko, mai da wannan doka suke yi a dokance, a hukumance, ba za a hana wani ba. Amma mu me yasa idan musulmanmu suka samu iko ko madafun iko, abin da Allah ne ya halatta kuma dama rashin ƙarfi ne na shari'a ya sa muka haƙura muke yi bisa lalura, to kuma in kuka samu iko ba za ku ɗabbaƙa shi ya zama doka ta hukuma ba? Shi ne gaɓar ni da nake ba na goyon bayan duk wani shugaba Musulmi da yake nuna zai yaƙi wani abu da ya shafi addini. Ban sani ba ni ko an fahimce ni a wannan gaɓar. Wannan shi yasa nake so in dinga yin bayani filla-filla domin al'umma su rinƙa fahimta ta, su fahimci inda na dosa. A zahirin gaskiya idan kuka kalli manyan ƙasashen duniya, yanzu misali a ce Saudiyya ce number one super power, sai ya zamana cewa duk ƙasar da take da ƙarfi a wannan ƙasar tana tallafa musu kuma Musulmai ne majority, sai ta taimake su, sai su ɗabbaka shari'ar Musulunci, sai a rinƙa shari'ar Musulunci a wannan ƙasar. Kun ga wannan abu ne mai kyau. To Yanzu misali, da ba Saudiya ba ce, ai ba ta iya yin haka, amma yanzu America ce number one super power. Su a ƙasar sun halatta waɗannan aure-aure kala-kala na daban-daban, kuma sai ku ga ƙasar da suke bawa tallafin kuɗi sai su ce, to tunda muna baki tallafi ba, dole sai kin amince kin cika mana muradanmu na abin da muke so mu ga al'ummar ƙasar ku suna rayuwa a kai. Shi ne halatta waɗannan abubuwa. Abin bai baku mamaki? Ya mutanen da ba ƙasar ku ɗaya da su ba, rayuwar ku ɗaya ba, al'adar ku ɗaya ba, addinin ku ɗaya ba, tunda su a ƙasar sun amince wancan shine abin da yake tsari, to ku me zai hana su ƙyale ku yi abin da yake shine abin da kuka yarda da shi a addinance, a al'adance? A sai su ce a'a, ba su yarda ba, sai dai tunda suna taimakon ku, ku amince ku halatta irin waɗannan abubuwan da ya ci karo da addinin ku da al'adar ku da wasu abubuwa makamantan haka. To wannan sun yi amfani da menene? Power da suka samu. To mu kuma musulmai ƴan uwanmu ba sa amfani da hakan. To ni ta fannin nan ba na goyon bayan a shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, yadda na ga ya zaƙalƙale, ya matsa zai takura malaman addini, ya maida su ƙarƙashin ikonsa na duk wani abu da zai ɗan ƙara wa musulunci izza ko wani abu makamancin haka, zai dankwafe, ya nuna shi fa ba Allah ba ne fa, shi ba wani annabi ba ne aka tura mutane, amma yanzu izza da mulkin da Allah ya basa yanzu da shi yake so ya aiki ya hana musulunci motsi. Idan ka ga baka fahimci abin da nake nufi ba, ba ka da tsananin kishi na addinin Islama ne. Mu yanzu in so samu ne kaf faɗin duniya a shari'ar musulunci, saboda kai ka sani babu wani tsari a faɗin duniya da ya daidaita ‘yanci da haƙƙin ɗan adam kamar shari'a. Shari'a fa kaf in ka kalli manyan abubuwan da ta kiyaye, duk duniya ba wanda bai buƙatar su. Yanzu wa yake fata a yi zina da ‘yarsa? Babu. Duk wanda ya ce maka yana fata a yi zina da ‘yarsa maƙaryaci ne ko kuma tambaɗaɗɗe ne, watangalalle ne. To shari'a ta hana zina fa. Ba za a yi zina da uwarka ba, ba za a yi zina da ‘yarka ba, ba za a yi zina da matarka ba. Duk wanda ya akwai hukunci a kansa. To dama wa yake fata a yi zina da matarsa? Wa yake fata a yi zina da uwarsa? Wa yake fata a yi zina da ‘yarsa? Shari'a ta hana. Wannan abu ne mai kyau, kuma ko arne bai so a yi haka da nashi. Abin da zai baka mamaki kenan. Ba fa kai musulmin ba fa da shari'ar ta ce ka yi haka. A'a, shi ma wanda ba musulmi ba in so samu ne rayuwar iyalansa ta kasance cikin wannan tsarkin. Shari'a ta hana sata. In kai sata ga adadin da idan kai sata zai kai ga a iya yanke maka hannu. To jama'a, inda da gaske duk wanda ya sata ya kai adadin waɗannan kuɗi za a yanke masa hannu, kuna ganin za a samu ɓarawo? Ai ba za a samu ɓarawo ba. Ba so ake a yanke maka hannun ba, amma barazanar yanke hannun da girman abin idan aka yanke ma wani, ina jin duk duniya wani zai gwammace da ya sata gwara idan zai haƙa rijiya gaba dubu ya samu halal gwara ya haka. Kun ga wannan wani abu ne mai kyau. Saboda haka duk shan giya ba wanda zai ce shan giya abu ne mai kyau. Kun ga yadda wanda suke sha suke zuwa su yi tumbele, ka je ka sha giya ma ka je ka yi wani mummunan aikin da za ka yi da na sani har abadan abada. Shari'a ta hana, kuma su ma sun amince waɗannan abubuwan yana taɓa lafiya, yana taɓa mutunci da kima da daraja. Amma su fa tsarin rayuwarsu ce ta amince da haka, amma mu fa tsarin rayuwarmu ta amince haka ba kyau. A nan Najeriya an ga yadda wasu kafirai a nan Jos suka zo suna zanga-zanga sai an hana mazajen shan giya, suna ta fasa kwalaben giya, wai saboda mazajensu suna zuwa su sha giya su kasa ɗaukar nauyin iyalansu. To yanzu kafiri ya zo yana zanga-zanga a daina shan giya, mu kuma dama already shari'ar musulunci ta halatta ta haramta mana. To kaga kenan ashe su kansu suna buƙatar ma shari'ar ba tare da sun sani ba, amma suna yaƙar abin bisa kawai tsari ne na addinin musulunci ya zo da shi. Kai, idan ka kalli shari'a fa kawai wani conspiracy aka shirya, sai ka ce da an ce shari'a fa yanzu musulmi fa kawai sai ji kamar wani bala'i da masifa aka gayyato mai fa. Kamar yanzu an ce wani abu na ta'addanci. Musulmi nake muku magana, ba ma kiristocin ko wasu mabiya addini daban ba. Zuciyarmu da rashin kishin addini da lalacewarmu ta kai ga yanzu mu ɗin musulmai, musamman 'ya'yan musulmi da aka haifa a modern zamani yanzu haka, billahi lazi yanzu kana cewa a shari'a kawai zai fara kallon anya kai ba ɗan ta'adda ba ne. Ya za ka ce a shari'a? Ana zaune ƙalau ka ce a shari'a? To ai kawai zai ga wannan ma kawai kai ɗan ta'adda ne. Abin fa ya fara kaiwa ga irin wannan mataki. Shi yasa yanzu idan aka ƙalubalanci shari'ar wani zai ga kai, to ai kamar ma abu ne mai kyau yanzu a ce a hana shari'a. Eh, abu ne mai kyau mana. Haka fa lalacewar mu ta kai. Saboda haka ni a nawa tsarin wannan in ta magana da na muku na farko ne na yaƙar irin waɗanda ake amfani da su a lalata ƙasa, a lalata addini, a shafa ma al'umma kashin kaji, a tada tashin tashina. In akan tsare-tsare ne, irin wannan tsare-tsaren Captain Ibrahim Traore yake tafiya a kai, ina supporting ɗin shi. Amma ba na supporting ɗin shi kuma gurin yin amfani da power. Kai fa Allah dai baka power ba. Da kake ganin ka kana da izza, kai wani soja ne, kana zara ido, ba ma sai an kashe ka ba, kawai sai Allah ya kashe ka, sai ka je lahira ka ba da umarni ga uban da zaka ba umarni. Idan ka kasance kai musulmi, aikinka na farko shine kare martabar addinin musulunci. Ba a halicce ka don komai ba sai don ka bauta ma Allah. Duk wata siyasa da wani mulkin soja da kake yi aikin banza ne a lahira. Asalin maƙasudin halittarka shi za a tambaye ka, kuma shi za a maka hisabi a kai. Kar ka zo ka ce kai soja ne ka hana wani kaza, ka hana wani kaza, za ka gane kuranka. Soja Ko ba soja ba, in dai ka san cewa kai musulmi ne, zamana mission ɗinka a faɗin duniya shine addinin Musulunci. Duk irin izza da ikon da zaka samu, in dai bai amfani addinin ka ba, Allah ya tsine ma albarka, bai da wani amfani. Saboda haka idan ka fahimce ni, wannan shine iya ta fahimtar game da abin da Captain Ibrahim Traore ya zo da shi na ƙoƙarin daƙile al'ummar musulmi akan hoɓɓasa na wani abu da ya shafi addini ko zuwa waje a karanto addini da zai amfani al'umma. Amma idan misali yaƙi kake yi da waɗanda su dama irin 'yan tashin tashina ne, irin waɗannan wanda na kawo muku misali, to muna goyon bayan ka. Wannan shine, za ka iya ƙara da naka fahimtar a comment section. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum.